Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro.
Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu.
A jiya mun tsaya ne a inda muka ji Nur ya shigo makaranta tare da Khadija a washe garin ranar da suka yi faɗa da Salisu cikin ajin su, a yayin da 'yan ajin suka yi tsit bayan shigowarsu, inda har muka ji Nur ya ƙara wa Salisu gargaɗi akan dukan Khadija da yake yi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Rukayya da ke zaune a kusa da ni ta yi dariya tana tafa hannu ta ce, "Salman Khan, rana ɗaya an rikida an zama Sunny Deol. Lalle ko a gidanmu za mu guji taɓa Khadija, kar wata rana mu da ke ta kana kusa da mu kai mana jina-jina." Tana gama faɗa, 'yan ajin suka sa dariya, sai Nur ya tashi yana nuna ta. "Ya ishe ki Rukayya, in kuma ba so ki ke ma ranki ya ɓaci yanzu ba." Ta miƙe daga kusa da shi, ta ce da shi, "Bari ma ka gana tashi daga kusa da kai, kar na je ka tuno marin da aka yi mata jiya, ni ma ka danƙara min naushi." Gaba ɗaya ajin aka kama dariya, ni ma na yi murmushi, don ba wanda zai ga yadda Rukayya take furta maganar ta bai yi dariya ba. Bayan an gama dariyar ne principal ya aiko head girl ta zo ta kira ni. Ba a san raina ba, na bi bayanta don amsa kiran da yake min. Muna cikin tafiya ne ta fara ban haƙuri akan abin da ya faru, sannan ta sanar da ni cewa jiya bayan tafiya ta sai da malaman suka yi wa Salisu duka, yayin da principal shi kuma ya kore shi, dama ya gaji da halinsa da yake yi. Baban shi ne ya dawo da shi yau da safe ya ba principal haƙuri, sannan ya ce kai ma a baka haƙuri akan abin da ɗan shi ya yi maka. Muna tafiya tana ban labari, amma ni jin ta kawai nake, dan na riga na yi alƙawarin in har principal ya ce ba zan kuma dukan kowa ba, to ba zan karɓi muƙami na ba, don kuwa duk wanda hannun shi ya kuma taɓa Khadija ranar, ko shi ɗan wane ne, wallahi jikinsa sai ya faɗa mishi, sai dai in a kore ni a makarantar. Muna shiga cikin ofis ɗin ne na ga malamai a zazzaune, da alamun mitin aka haɗa a kaina. Na tsuguna na gaida su, sannan na samu waje a gefe guda na zauna ina sauraron jin dalilin kirana da ake. Ɗaya bayan ɗaya malaman suka dinga ban haƙuri, har suna zuga ni suna cewa tun da aka buɗe makarantar ba a taɓa samun head boy kamar ni ba, mai hankali da nutsuwa, ga kuma ɗimbin tarin ilimi da ladabi da biyayya. Shiru nan ina jin su, duk suka bi suka kashe min jiki, sannan principal ya taso da kanshi ya zo ya ce na tashi. Na miƙe daga kan kujerar da nake, sannan ya kama gaban aljihun rigata ya maida min da matsayina da na bashi, sannan ya ce da ni, "Na baka wannan dokar a hannunka Nura, duk ran da wani ya kuma dukan Khadija, ka doke shi ba tare da ka kawo ƙararsa guna ba, amma badda sa hannu, don duka yana kawo reni ga ɗalibi. Abin da ya kamata ka yi, ka daki duk wani mai laifi." Na ce da shi, "Okay sir." Ya miƙo min wasu littattafai guda uku na darasin lissafi, Hausa da na Turanci. Head girl ma ya bata, sannan aka sallame mu muka fita daga ofis ɗin muka koma ajinmu. Kafin na shiga ajinmu, na ji 'yan ajinmu suna ta surutu, amma ina shiga Gaba ɗaya ajin yayi tsit, suka yi shiru. Ban damu ba, na samu waje na zauna, na fara buɗe-buɗen littattafan da aka bani ina nazari a kansu. Daga kan da zan yi, na kalli jikin allon ajin, sai na ga an yi zanen mutum biyu, ɗaya yana dukan ɗayan, ga kuma zanen wata yarinya ita ma an yi ta a tsaye a gefe ta riƙe kumatu. Saman zanen kuma an rubuta da manyan baƙi, wato ran Salman ya ɓa. Na girgiza kai ina murmushi dan na san halin 'yan ajinmu ne, dama abu kaɗan suke jira da mutum su dinga tsokanar shi. Ban biye musu ba dan na san ina da abin yi. Na ci gaba da karatu ba tare da na kula su ba. Tun daga ranar masu ganin damata suna ganin kamar ni rago ne suka daina. Masu tsokanar Khadija ma suka ja da baya don kada su yi mata abin da ranta zai ɓaci jikinsu ya gaya musu. Haka rayuwarmu ta kasance ni da Khadija, kullum so da ƙaunar junanmu kuma ƙaruwa suke yi a cikin zukatanmu. A haka har na gama makarantar ban kuma samun matsala da za ta sa ni faɗa da wani ba. Ranar da na zo yin hand over da sabon head of student ɗin da aka naɗa, ina ƙoƙarin sa mai ranks ɗinsa ne na ce da shi, ba na son ko da ƙuda ya taɓa min ita in ba dole ba. Cikin girmamawa ya ce da ni, insha Allahu Nura, zan kula da ita tamkar yadda kake kulawa da ita. Na ce da shi na gode. Sannan muka yi musabaha da shi, muka yi sallama da sauran malamai da ɗaliban makarantar. Kowa yana baƙin cikin rabuwa da ni, wasu ma har kuka suke yi domin iya zamana da ni a makarantar ba ni da abokin faɗa in ba Salisu ba. Kowa zaman mutunci muka yi da shi, kuma na bi aji aji ina koya musu darussan da ba su gane ba har sai na ga sun gane. Wannan dalilin ne yasa da dama ɗaliban ba su ji daɗin kammala karatuna ba. Addu'a kuwa ba a magana, don har saukar Alkur'ani principal ɗinmu yasa aka yi akan Allah ya bani nasarar karatun da zan yi a nan gaba. Baba yana ƙoƙarin mai da ni kasuwa, jarabawar mu ta fito. Ganin irin nasarar da na samu a matsayina na ɗalibin da ya fi kowa ƙwazo a jihar Kano ne ya sa baba ya canza shawarar kai ni kasuwa da ya yi da niyyar tura ni kwalejin Kaduna Polytechnic na karatu a fannin Irrigation Design and Practice. Cikin shekara 2 Allah ya bani sa'a na kammala HND ɗina, na fito da result mai kyau a matsayin ɗalibin da ya fi kowa ƙoƙari a makarantar. Da ƙyar aka ban takarduna a makarantar don cewa suka yi sai dai na zauna na zama malami na dinga koyarwa, amma nake amincewa don na san baba ma ba zai yarda ba. Haka suka ban takarduna ba don suna so ba, don ba yanda suka iya. Ranar da na kaiwa babana takarduna kuwa ya yi farin ciki sosai, har ya ɗaukar min alkawarin zai buɗe min kamfanin samar da ruwa. Bangaren su Khadija ma ba su daɗe da gama makaranta ba, amma baba ya hana su ci gaba da karatu. Har Ruƙayya ma da muka gama makaranta tare ba a barta ta ci gaba da karatu ba. A cewarsa ya fi son duk wacce ta yi aure in mijinta yana da ra'ayi sai ya barta ta ci gaba. Tuni Ruƙayya da Aisha suka tsaida waɗanda za su aura, Khadija kawai ake jira ta fidda miji a haɗa su gaba ɗaya a yi musu aure, amma ta ki tsayarwa. Duk lokacin da ummanta ta yi mata zancen aure sai ta ce mata akwai abin da nake jira umma, a yayin da ita kuma umman nata take ce mata wallahi in dai wannan buzun yaron kike jira sai ki mutu baki aure ba kenan. A ɓangare na kuwa na daɗe da sarewa da lamarin Khadija saboda irin samarin da suke tururuwa wajen neman aurenta wajen baba, cikinsu har da 'yan uwanta, duk ta ki tsayar da mutum ko ɗaya daga cikinsu. Baba kuma ya ce ba zai aurar da ita ba sai ga wanda ta furta da kanta cewa shi take so za ta aura. Ranar da baba ya kai ni ya nuna min filin da za a siya a fara gina min kamfanin samar da ruwa. Muna dawowa zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe shi, wanda har ta kai sai da aka kwantar da shi a asibiti. Hankalinmu ya yi bala'in tashi domin tun da nake baba bai taɓa rashin lafiya ba da ta kwantar da shi, balantana ta kai shi asibiti. Bayan likitoci sun gama bincikensa suka tabbatar mana da cewa ya kamu da ciwon zuciya sakamakon yawan tunani da yake yi. Hakan ta sa muka shiga kwantar mashi da hankali ni da Khadija ko ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma ina, kullum ciwo daɗa ci gaba yake yi. Daga baya ma ya tilasta mana sai da aka ɗauke shi daga asibitin aka mai da shi gida. Kawun su Khadija ne yasa aka mai da shi gida, sannan ya ɗauko likitan da zai dinga zuwa kullum yana duba shi. Ganin ciwon yaƙi ci yaƙi cinyewa ne ya sa kawun su Khadija ya ci gaba da lura da harkar kasuwancinsa. Sai da baba ya shekara ɗaya a kwance, tun matansa suna jinyarsa har suka daina. Kowace ta koma harkar kasuwancinta, ba su da lokacin da za su tsaya jinyar mara lafiyan. Ni da Khadija ne muke kula da shi, in kaga ɗaya daga cikinmu baya nan, to baba ne ya aike shi, amma ba ma iya yin nisa da shi. To ni na daɗe da dawowa gidan su Khadija da kwana dan ni nake kwana tare da baba. Wasu rana muna zaune ni da Khadija akan gadon da baba yake kwance.
Mun sa shi a tsakiya, mun yi tagumi, ba wanda yake yi wa ɗan uwansa magana. Inda a kwance muke, in mutum ya zo aka ce ya nuna mara lafiyan, mu zai nuna ba tare da ya nuna baba ba, saboda gaba ɗaya duk da shekarar da ya yi a kwance ba wani ramewa sosai ya yi ba, ba lalle ba ne ma ka gane ba shi da lafiya in ba faɗa ma aka yi ba. Mu kuwa duk mun rame mun fita daga cikin hayyacinmu. Wanda ya san mu shekaran da suka gabata in ya gan mu yanzu ba lalle ya gane mu ba, saboda yadda kamanninmu suka caccanza. Muryar baba na ji ya kira sunana, muryata na rawa na amsa sannan na mai da hankali na gurin shi. Ya ce da ni, Na bashi amsa.
Ina Khadija? Ga ta nan a gefenka na dama.
Ya waiga ya kalle ta, nan da nan idanuwan Khadija suka cicciko da kwalla za ta fara kuka. Sai Nur ya ce wa Khadija,
Ki daina kuka Khadija. Na lura kukanki yana tayarwa da baba hankali, kuma hakan zai iya haifar masa da wata matsalar.
Khadija ta yi sauri ta goge hawayen fuskarta. Baba ya yi wani irin murmushi da muka kasa gane ma'anarsa. Ya ce da mu,
Allah ya muku albarka ‘ya'yana.
Muka amsa da amin. Baba ya kamo hannuna ya haɗa da na Khadija. Ya ce da mu,
Nura, ga amanar Khadija nan na baka. Ka riƙe min ita, kar ka bar wani abu ya cutar da ita in har kana da iko.
Na riƙe hannun Khadija sosai.
Na ɗaukar ma alƙawari baba, zan riƙe ma Khadija fiye da yadda kake tsammani. Zan riƙe ta da amana.
Gabana yana faɗuwa na faɗi wannan maganar domin a koda yaushe ina riƙe da ta mahaifiyata da ta bani kafin ta mutu. Wasu tagwayen hawaye ne suka fito daga idanuna suka zuba akan hannun Khadija. Ta ɗago kai ta kalle ni, muka haɗa ido, na sunkuyar da kaina. Fuskar baba tana nuna alamun damuwa, ya ce,
Ina neman gafarar ku Nura game da ƙin mai da kai gun danginka da na yi. Haka ya biyo bayan irin tsananin ƙaunar da nake ma. Ba na son rabuwa da kai domin na daɗe ina neman wanda zai riƙe min amanar Khadija tun daga ran da aka haife ta. Ganinka ne ya sa hankalina ya kwanta domin na san ba ni da wadda zai riƙe min ita da amana kamar kai.
Ya ɗan yi tari sannan ya ci gaba da cewa,
Na san da zarar danginka sun ganka shi kenan na rabu da kai har abada, don na san ba za su bar min kai ba.
Cikin tausayawa sai na ce da shi,
Na yafe maka baba, ni ma na fi son in zauna tare da kai kuma na fi son in zauna tare da Khadija.
Baba ya ƙara da cewa,
Allah ya barka tare da Khadija.
Na amsa cikin jin kunya na sunkuyar da kaina ƙasa. Muryarsa ƙasa-ƙasa na ji ya furta kalmar shahada sannan na ji ya yi shiru. Shirun da na ji baba ya yi ne ya sa na ɗago kaina na ga ya ƙura wa saman ido baya ko ƙiftawa. Na riƙe hannun shi sannan na ce,
Baba, baba, baba.
Amma bai amsa ba. Na jijjiga ina kiran sunan shi, nan take na fahimci baba ya rasu. Na kira sunan Khadija, ta ɗago kai ta kalle ni, idan ta yayi ja sosai. Na ce mata,
Khadija, baba ya rasu.
Khadija ta zazzaro ido tana kallon gawar baba, ta sa hannu ta girgiza, ta ji gaba ɗaya baya motsi. Ta fara kuka irin mai tsuma zuciyar nan. Hawaye ne ni ma ya dinga kwaranya daga cikin idanuna. Na gyara mai kwanciya ina mishi addu'o'i da suka zo bakina sannan na ja bargo na lulluɓe shi. Kuka Khadija da aka jiyo ne ya sa 'yan gidan su Khadija suka taho ɗakin da gudu don ganin abin da ke faruwa. Da suka tarar da baba ne ya rasu, nan da nan suka fara kuka, ta yanda ba wanda yake iya lallashin wani. Ni ne na kira kawun su Khadija a waya sannan na sanar da shi rasuwan yayansa. Nan da nan ya ƙaraso gidan sannan ya sa aka sanar a gidajen rediyo da talabijin. Kafin wani dogon lokaci mutane sun taru makil a ƙofar gidan. Aka yi wa baba wanka sannan aka sallace shi aka kai shi makwancin ƙarshensa. Allahu Akbar. Duniya kenan. In mu ne yau, gobe ba mu ba ne ba. Saboda tsabar fita da ne a cikin hayyacina, ban ma san an binne baba ba, sai ji ne an riƙe ni ana cewa, Ɗago ido na yi muka haɗa ido da wanda yake min magana.
Mu tafi Nura.
Mijin Umma ne wanda gidanmu yake kallon nasu. Na waiga ko ina na ga tuni ɗimbin jama'ar da suka kawo gawar sun watse, ni da shi ne kaɗai muka rage. Sai na ce mishi, Sannan na waiga gun kabarin baba na mai addu'a sannan na koma gun mijin Umma muka koma gida tare.
Ina zuwa.
Tun daga ranar na tsinci kaina da rashin yin wa mutane magana, da zarar sun min magana kawai sai dai in ɗaga musu kai. Sai da aka yi addu'ar 40 sannan muka haɗu da Khadija. Gabana ne ya faɗi da na ga yadda Khadija ta canza gaba ɗaya kamar ba ita ba.
Ga amanar Khadija nan na baka, Nura.
Na tuno da amanar da mahaifiyata ta ban, wasu hawayen nadama suka kwaranyo daga cikin idanuwana. Maganar mahaifinta ne suka kuma damar lokacin da yake cewa Ga amanar Khadija nan Nura, kar ka bari wani abu ya cutar da ita in har kana da iko. Duk wannan tunanin da nake, Khadija na tsugunne a gabana ba ta iya ko magana, sai dai in mutum ya yi mata magana ta ƙura mashi ido ta yi kamar bata ji abin da yake faɗa ba. Gwanda ma ni ina cewa e ko a'a, amma ita ba abin da take iya furtawa. Hawaye ne ya fara zubowa daga idanuna, na tsuguna a gaban Khadija na ce da ita.
Ki taimaki rayuwata Khadija, ki yi magana.
Khadija ta girgiza min kai alamun ba za ta iya magana ba. Kuka ya ci ƙarfina, na sunkuyar da kaina ƙasa. Na rasa dabarar da zan yi wa Khadija ta dawo cikin hayyacinta. Kai haƙuri Nur, ba zan ƙara zubar da hawaye ba. Muryar Khadija na ji tana yi mini magana, na ɗago kai ina kallanta. Ta kuma maimaita abin da ta faɗa. Na girgiza mata kai sannan na ce,
Ba komai Khadija, zubar da hawayen da na yi ba komai ba ne ba, tunda na sa bakinki ya buɗe kin yi magana.
A lokacin na sa ta je ta yi wanka ta canza kayan jikinta, don na san ta daɗe ba ta yi wankan ba a yanda jikinta ya nuna. Tun daga ranar na mai da kulawa ta gaba ɗaya akan Khadija, saboda na lura zama da ni yana ɗan rage mata damuwar rashin mahaifinta da muka yi. Bayan wata 8 da rasuwan baba, 'yan gidan suka ji suka zauna taro akan maganar auren su Ruƙayya da Aisha. A nan ne kawunsu ya umarci Khadija da ta faɗa musu wanda take so a haɗa da nata a aurar da su gaba ɗaya. Umman Khadija ne ta yi sauri ta ce, ai ina jin da Alhaji Nazifi za a haɗa su auren, don na ga duk a cikin maneman nata ba wanda ya kai shi. Kawu ya saurin katse ta.
Ba ni da ikon zaɓa mata abokin rayuwarta kamar yadda yaya ya ce min ko bayan rasuwar shi a aura mata wanda ta ce tana so.
Don haka yanzu Khadija, ina son yanzu ki faɗa min wanda kike so a cikin manemanki, in ya so sai na umarce shi da ya fito a haɗa aurenki da na 'yan uwanki gaba ɗaya. Da Khadija tana gaban umman nata, amma da za ta faɗa wa kawu wanda take so sai ta tashi daga gabanta ta koma gaban kawun nata ta tsuguna sannan ta ce da shi, kawu ni Nura Ibrahim ɗan doki nake so, kuma shi nake son na aura. Jin abin da Khadija ta faɗa ne ya sa gaba ɗaya falon ya yi tsit kamar ruwa ya cinye su. Kawu ne ya ajiyar zuciya sannan ya fara yi mata magana da cewa,
Khadija, ba wai na ƙi taki ba ne, amma in an tashi fitar da mijin aure, ana tsayawa ne a duba mutum ɗan asali, mai ilimi, mai riƙo da addini ko mai arziki. Ya kamata ki tsaya ki karatun ta nutsu ki zaɓi mijin da zai iya biya miki dukkan buƙatunki. Sannan sanin kanki ne cewa Nura ba shi da kowa a garin nan, don haka a kodayaushe zai iya guduwa ya barki. Sannan idan wani abu ya haɗa ku ba wanda za ki kai wa ƙarar shi. A taƙaice a halin yanzu ma ba shi da halin da zai iya aurenki. In ma ya aure ki ba shi da sana'ar da zai iya ciyar da ki, domin shi ma har yanzu ciyar da shi ake. Ina son ki tsaya ki nutsu ki gane cewa so ba hauka ba ne. Idan wuya ta wuya shi ma son daina yin shi ake yi.
Ya ɗan yi shiru yana kallon Khadija don ya fuskanci irin canjin da ta samu daga nasihar da ya yi mata. Ganin ta nutsu ne ya ci gaba da cewa,
Ina baki zaɓi wanda shi ne na farko kuma na ƙarshe. Wa kike son na aura miki Khadija?
Khadija ta buɗe baki za ta yi magana, umman tata ta riga ta da cewa, Alhaji ni ina ganin a haɗa aurenta da Alhaji Nazifi, don ba sai mun tsaya muna tambayar ta ba, tunda mu iyayenta ne muna da iko akan aura mata wanda muka ga ya dace da ita. Ba tare da kawu ya kalli inda take ba ya ce da ita.
Haka ne Hajiya, amma kamar yadda na faɗa muku, akwai wasiyar da mahaifinta ya bar min akan na aurar da ita ga wanda ta ce min tana so. Da haka ba zan iya tsallake maganar yayana ba, wallahi duk da ba na son aurenta da Nura, in ta kuma furta min cewa shi take so, kuma na tambaye shi shi ma ya amince da yana son ta, to babu shakka zan ɗaura masa aure. Ko da kuwa ana ɗaura auren ne Nura zai gudu ya batta. Ba wai don bana son Khadija ba ne zan aurar da ita ga Nura, sai dan na cika umarnin yayana.
Yana gamawa ya yi wa Umma bayani ya kalli Khadija ya ce,
Ina jin ki Khadija, wa kike so in aura miki?
Sai Khadija ta maimaita abin da ta kuma cewa, Nura Ibrahim ɗan doki. Ta ƙara jaddada mishi.
Na ji ra'ayinki Khadija. Ina son ki ban dama zan samu Nura shi ma na tuntuɓe shi. In ya amince sai a sa muku rana gaba ɗaya, in kuma bai amince ba sai kuma ki zaɓi wani, don ku ukun zan aurar, ba zan fasa haɗa ku duka ba.
In ma auren ne ba kya so, shine kika zaɓi wanda kike son ba zai iya auren ki ba. To ki shirya, don aure fa ba fashi.
Sai Khadija ta ce, ina da magana kawu.
Mecece maganar ki?
Ya faɗa cikin hanzari. Idan Nura ya amince da aurena, ina son ka sanar da shi cewa na yafe mai komai na al'ada, sadaki kawai nake son ya bayar, shi ma ban iyakance mai ba, ko nawa ya bayar, in ya kai ka'idar da addinin Islama ya tanada, a shirye nake da hakan. Sai kawu ya ce,
To Khadija, ba komai, Allah ya shi miki albarka.
Ta ƙara da amin. Kowace an bata miji mai kuɗi, ni kuma tawa 'yar an ba da ita kyauta. Gaskiya a canza wannan tsarin ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawu ya yi murmushi ya ce da ita,
Daɗinta dai kowa zaɓowa ta yi da kanta, kuma aure ba fashi in dai ina raye, sai na ɗaura auren Khadija da Nura.
A nan za mu tsaya a cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna
Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa.
Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa bis salam.